Wanda dama babban abin da ake da buƙata kenan, dan adam ya san haƙiƙar wanda wato shine Annabi Muhammad sallama, wanda shine abin kallon Allah, shine nukuda ta kauni gaba ɗayanta, shine nukudar da'ira wato gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi za mawaƙi ke cewa wa anta babullahi ayyum ri'in wa fahu min gairi kala dukhuli. Manzo Allah shine ƙofar Allah. Duk wanda ya nufi ya shiga ƙofar Allah ta wannan manzon Allah, to ba zai samu damar shiga ba. In kana neman shiga wajen Allah, to ka biyo ta ɓangaren manzon Allah, to nan da nan za ka samu shiga. Wannan a fili yake, ko hadisin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim muka kalla zai ƙara tabbatar mana da wannan abu, cewa idan an zo arasatul kiyama za a je wajen annabawa gagga da ake ganin su ne manya, kowa ya ce ba zai iya ba, kowa ya ce ta kansa yake yi. Ƙarshe ana zuwa gurin manzon Allah ya ce to ai dama wannan yawo kuka tafi guri na za a zo. Yawwa, saboda haka nan da nan sai ga an komai ya buɗe, duk abin da ake tsoro an huce wannan tsoron baki ɗaya. Saboda me? Saboda an je gurin mai abin, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke nuna mana ashe shine ƙofar Allah, wanda ya je ba ta hanyar manzon Allah ba, ba zai samu shiga ba. To muna fatan Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya ba mu tare da Annabi Abdullahi cikin zamani.